Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da yammacin yau Juma'a Haji babbar rana. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, wato filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka. Yau wato Juma'a Haji babbar rana, kuma muna addu'a kamar yadda muka saba kowace Juma'a da kowane lokaci ma a cikin addu'a kake inda kai musulmi ne. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya datar da mu da rahamarsa, Allah ya kaɗe mana dukkan abin ƙi, abin da yake na alkhairi a rayuwa Allah ya sada mu da shi. Allah ya ji kan walidanmu, walidan walidanmu, malumanmu, mazajenmu, ƴaƴayenmu da dukkan al'ummar Annabi ma da suka gabace mu. Allah ya jaddada rahama a gare su, Allah ya yafe musu kurakuransu. Mu kuma in wa'adi yayi, Ubangiji mana alfarmar cikawa da imani dan arzikin Annabi da Alkur'ani. Marasa lafiya, majinyata gida da asibiti, Ubangiji Allah ya sauwaƙe musu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu, ya sa jinyar ta zamto kafara. Mu kuma Allah ya inganta mana lafiyar tamu, ya kuma hore mana abin da lafiyar za ta ci ta sha a cikinsa. Majalisi ya zauna, yau ma za mu tattauna akan abubuwan da za su amfane mu, musamman ma wato magidanta da mataye. Muna magana ne akan yadda za a inganta halin rayuwar mata, musamman ma a wancan lokaci da muka yi magana cewar wato matanmu musamman ma na arewacin ƙasar nan suna cikin wani hali wanda har suka samu kansu suka cikin harka ta barace-barace, da ana ganin dai an maida barar nan kamar wani wato lucrative business, hanya da take kawo kuɗi da sassaurin cika, saboda an kaje ka samu mutum ka ce masa ga halin da kake cikin, Allah ya haɗa kai maka laɗafi da wato mai imani, sai kaga ya dumbuzo gari guda ya baka wanda ya ishe ka kaje ka jajare. To alhamdulillah, muna tare da Malama Fatima Lawal Yahaya
Aliyu.
Aliyu, wadda za mu gabatar da wannan shiri tare da ita a matsayinta na shugabar ƙungiyar Rafa da Turanci, amma da Hausa mukan yi ƙoƙarin mu fassara ta da cewar ƙungiyar da ke rajin kare wato mata daga hali na cin zarafi, gallazawa da kuma dukkanin wani abu da zai kawo ci gaba ya inganta halin rayuwarsu. Mu nemi kilale marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yan uwa da duk wanda suke saurare na, a ita wannan ƙungiya ta Rafa dai, kowa dai ya san cewa Rafa ta daɗe a Kano.
To insha Allahu za mu zo mu ji wannan bayanin yaya take ita wannan ƙungiya ta Rafa. To sai kuma dattijan matashi, kuma gashi matashin ma na matasa mai tashi da tashi, wakilin talakawa. Ko da yake dai shigar ai ba ta dan majalisar tarayyar dattijai ba ce ko ta tarayya ta jiha ko yau dai a dattijan matashin aiki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Awal, an yi Juma'a lafiya?
Kin san ni sunayena suna da yawa.
To.
A shekarar 2025 aka yi taro na ƙungiyar 'yan jarida mata na Afirka. Mu biyu ne maza. Daga ni sai Malam Hamza Idris, babban edita na Daily Trust, sai ni daga nan Mahasa. To da aka kammala akwai wata mata 'yar Kenya, a 'yar Kenya ce, sai ta ce to kyautar da za su yi mana wai don su karrama mu shine a ba mu honorary woman.
Sai a ɗaura maka ɗan kwali da mayafi.
To ranar sai aka ce da kai da shi a shi shi kuma.
To masha Allah.
To yau ɗan rajin kare haƙƙin mata.
To kake ciki? To masha Allah, sabon suna kenan.
Ɗan rajin kare haƙƙin mata.
Sabon mukami kai. To alhamdulillahi, masu kallo da sauraro suna nan suna ta sauraron ka, suna kuma jin ka. Na san Almiskin yana nan yana shirya tambaya. Malam Awal, hadirin nan nasa da zai taso da guguwar da za ta taso ka ta haɗa mana da kai.
Guguwar Malam Almiskin har yanzu dai ban ji batun guguwar nan ba. Na yi ya zo ya ƙarin bayani, abu ya gagara.
To alhamdulillahi, to batun da za mu tattauna kamar yadda muka yi magana, kun san a makon da ya gabata mun dan tattauna akan wato halin da mata suke ciki, halin da yanayin da wato arewacin ƙasar nan yake ciki, kuma musamman ma kuma halin da 'yan uwa mata na arewacin ƙasar nan suke ciki, wanda gaskiya abu ne da yake buƙatar a yi masa duba na tsanaki, a ga ta ina za a lalubo bakin zaren, a ga a ina gizo yake saƙar, yaya a diddigi a samu tushen abin da ya sa mata suka samu kansu a cikin halin ha'ula'i. Dole ne amfani da wannan kalma saboda mata mazaje sun gudu sun bar hakkin da Allah ya ɗora musu na kula da iyali a hannun mata. Mace ita ce Kula da miji, mace ita ce kula da 'ya'ya, mace ita ce ɗaukar ciki, mace ita ce zuwa asibiti, mace ita ce kasuwa, mace ita ce makaranta, mace komai dai da ka sani. Yanzu komai ya dawo kan mata, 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 mata. Saboda haka, don haka muka gani to ai tunda da akwai wannan ita ƙungiya, kuma da daddiyar ƙungiya ce ita wannan, dan ba zan in ban manta ba, a shugaba, ina ganin wato matar tsohon mataimakin shugaban kasa Abdulsalam Abubakar ko ita ta fara bijiro da wannan ƙungiyar a can kwanakin baya can. To amma sai Abdulsalam Abubakar.
Matar shugaban kasa Abdulsalam Abubakar.
To sai zamana cewar kuma ƙungiyar ta ɗanyi bacci, baccin ma kuma haddasa leɓa, kuma saleba ma kina ganin yawu yana ta sharara, ga dogon munshari daga waje, Malam Awal zai jiyo wato irin munsharin da muke yi mata. Saboda haka ina son in ji wannan tarihi na ita wannan ƙungiya ta ku a taƙaice, dalilan da yasa aka kafa ta, kafin mu shiga cikin shirin tsindin.
To, ita ƙungiyar WRAPA kusan in ce ƙungiya ce wadda Justice Party, matar shugaban kasa Abdulsalam Abubakar, ita ta kafa wannan ƙungiya lokacin nan tana first lady. Kuma duba da yanayin da mata suke arewacin Najeriya, da yanayin zamantakewar, da yadda mata suke shiga wani irin karni wanda mutane duk wanda ya gani ya san cewa lallai in ba a ce ana cutar da su ba, to lallai dai an san ba cikin wani yanayi suke na yadda ake buƙatar shi ba. To amma abin da isa ita ƙungiyar WRAPA ta yi duba da haka, sanin cewa akwai hanyoyi da dama da za a iya tallafawa mata, akwai hanyoyi da dama da za a bi a fitar da mata daga cikin irin wannan yanayin da suke ciki, ta hanyar koya masu sana'o'i, ta hanyar kafa ƙungiyoyin mata a birane da karkara, yadda mata za su samu su fuskanci cewar ashe su akwai ma wani abu da za su yi wanda ko da ma ba su samu tallafi daga mazajensu ba, za su iya alfahari da kansu ma. To ni dai ina ganin dalilin da ya sa WRAPA suka kafa wannan ƙungiya kenan a wannan lokaci.
To alhamdulillah. To kin san wato shi komai idan ka ji tarihinsa, to kuma sai ka ga cewar yaya ayyukan da suka ta'allaka akan ita wannan ƙungiya, ko kuma me take kallo har yasa ta zo take ansa sunanta na wannan ita wannan ƙungiya da aka kafa ta.
Abin da take kallo, ita ƙungiya ce dama kamar yadda kika faɗa kuma na gaya miki cewar ƙungiya ce da take rajin tallafawa mata da ƙananan yara, kuma tana bibiyan haƙoƙinsu, sannan tana dakushe cin zarafinsu. To a cikin haka mukan yi abubuwa da dama waɗanda wannan abubuwan da muke yi su ne za mu ce mu su ne garkuwanmu ga mata. Na farko dai akwai tsari da muke da shi na kamar a turanci ana ce mishi safe space a zamanance, amma da dai an fi sanin shi da alternative dispute resolution, wato kamar zaure.
Me Fassara da Hausa ake magana.
Wato kamar zaure.
Bari ta yi bayanin.
Zaure ne wanda ake tattaunawa da mata, kuma zaure ne da mata suke kawo ƙorafinsu. Domin kalma ba ma amfani da kalmar ƙara, sai dai mu ce ƙorafi. Mace ba ta ƙaran mijinta. In kika ga an ce mace ta kai ƙaran mijinta, to abu ne ya ƙazanta. Domin da yawan mata, ko da wani irin ƙallazawa miji ma ke musu, ba za su so su kai shi ƙara ba. So sai muka creating din wani abu da ake yi, muka ƙirƙiri wani abu da ake kira safe space. Na farko shi wannan safe space, za ki ga cewa wuri ne wanda yau idan aka ce kin takura a gidan miji, kin rasa wa za ki gayawa, dole kina buƙatar ki samu wani wanda za ki ce mishi ga fa abin da ke faruwa tsakanina da wani, ni kuma na rasa ina zan je in kai kokena. In kika je police station, a ce kin je police station. In kika tafi kika kai wa alƙali, a ce kin kai mijinki ƙara. Daga nan sunanki da waye ɗinki da sauranki duk sai ki ga ana ƙoƙarin a ya zama wata kamar wani stigma ce a turanci, ko kuma a ce wani takurawa da mutane za su yi miki. Abin da yake faruwa shine, duk matar da aka ce yau mijinta ya mata abu, ta ɗauki ta kai kotu, to za a yi ta labarinta, za a yi ta labarinta, za a yi ta ganin cewar ai ta yi wani abin da bai ya saba wa shari'a, ya saba wa doka, kuma ko kuma mu tradition ɗinmu bai kamata a ce mace ta kai namiji ƙara ba. To sai muka wannan safe space. Shi wannan space dama, a safe space ba wani abu ba ne ba, kawai guri ne wanda zai baki Ki samu nutsuwa wajen faɗin dukkan matsalolinki.
Wato kamar dai wani zaure kamar da kika faɗa,
Dandamali.
Kwarai da gaske.
wani fage wanda ake baiwa mata dama su bayyana abubuwan da ke damunsu.
Wani zaure. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To wannan yawanci za ki ga cewar mu so da yawa ma idan ko da kiran mu aka yi aka ce da mu ga wani abu ya faru, to na farko ni akasari so da yawa a cikin ɗaki na ma nakan fara magana da matan, menene ya faru, menene ya faru da sauran, sai na ji komai tukunna, sannan duk abin da ya kamata a yi ma, sannan in ce bari a yi, ga abin da ya kamata a ce an yi, ga kuma abin da ya kamata a ce ita kanta wadda ta kawo ƙara ya kamata ta yi. To abu dai na farko, abu na biyu kuma da nake so in daɗa ɗorawa a kai shine yadda muka dawo yanzu. A da can ina muke maganar WRAPA ne, a da can mun fi mai da hankali akan yaya za mu taimaka musu wajen sauraron ƙorafe-ƙorafensu da sauransu.
daidaita zamantakewa.
Idan a kotu ne suka tafi da sauransu, ya za mu je kotun nan mu zauna mu tsaya mu gani shin za a yi adalci ko ba za a yi adalci ba? In ba a yi adalci ba, ya za mu yi ta hanyar lalama mu ga cewa mun jawo hankalin masu ruwa da tsaki a ga cewar abin nan fa an yi abin da ya dace akan wannan wadda ta kawo ƙorafi. To a yanzu sai muka ga duk wannan abubuwan yanzu da dama suna yin irin wannan abubuwan. Sai muka zo da wata siga daban ta cewar abin da muke so yanzu mun shine muna so mu kafa WRAPA ta zaman cewa membership ko kuma mutanen da za su shigo WRAPA su zo a taru a haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya, ya zamanto wannan ƙarfi da ƙarfen da za a haɗa wuri ɗaya a cure shi, ya zamanto an tallafa wa mata. Misali, mun kafa membership wanda muna so kowa da kowa ya shigo. Duk wata matan da ta san cewar tana da tsinken susa da take ino sosa wurin da yake mata ƙaiƙayi, to ta shigo wannan ƙungiyar, ta zo a zauna tare da ita, a yi tsare-tsaren da za a yi ya zamanto an tallafa wa mata ta hanyar sana'o'i. Yanzu akwai misalai da dama da zan kawo ta inda za a tallafa wa matan nan. Misali, idan kika je ƙauyuka za ki ga cewar sun fi dogara akan harkar kiwo na dabbobi.
Haka ne.
Mu kuma a nan birni, saboda yawanci ma wurin da kake da shi, space ɗin da kake da shi, ko kuma in ce muhallin da kake da shi bai wadata ba, ba za ka ce za ka kawo akuya ko tunkiya da sauransu ba.
Ba wadatacce ba.
To amma matar karkara, idan kika ɗauki akuya yau kika ce yau gashi kin yi donation na akuya, kin bata akuya kyauta, to wannan akuyar da kika bata, kafin ki dawo baɗi ina jin akuyar nan sun zama su uku a shekara ɗaya.
Kin bata. Kiwata ta.
Eh, za su iya zama su uku. Za ta iya haihuwar ya a cikin shekara ɗaya, yar kuma har ta ɗau ciki, ita ma ta haifi ɗa. To irin wannan abubuwan. Sannan akwai sana'o'i da dama. Na kawo misalin kiwo ne saboda na san shine abin da ya fi zama kara zube a karkara.
Abin sana'a mutan karkara.
Akwai sana'o'i da dama. Yanzu mata na ƙauye ba wai sana'ar kuli-kuli da ake magana ko a ce sana'ar tuya kosai da ake magana ba, wannan manyan sana'o'i ne. A'a, ki ɗauka ma sana'a mafi sauƙi wadda za a ce a je gona.
Sosai.
Mata har ƙwadago suna yi. To muna so wannan abin a maimakon sai kin je kin yi ƙwadago, abin da za a baki bai taka kara ya karya ba.
Sosai sosai.
Muna so yadda za mu bi mata a karkara mu ga cewa an ba su damar da su ma za su zama shugabannin manoma. Mace za ta zo ta ce ai ni yanzu na mallaki wata gona wadda take akalla ina da hekta 4 ta wata kaina. Ina noma dawa, ina noma masara, ina noma shinkafa.
Da ya danganta ga abincin da suka fi na yankin da kike.
Ya danganta dai da abin da kike so ki noma. Yawa, ya zamanto wannan abincin ba wai kawai kin noma shi dan ki ci a gidanki ba, a'a, abinci ne wanda in kika noma shi za a ɗinke shi a buhuna, ki fitar da shi, ki sayar da shi, har ma ki taimaka wa wasu. To abin da muke ta tunanin haka kenan. Akwai abubuwa da dama wanda lokaci ba zai bani damar in tattauna abubuwa da dama na sana'a da zamu yi a matsayin mu mu da WRAPA ba a Kano State.
To ba koya wa matan sana'o'in ba da za su kasance masu dogaro da kawunan nasu ba.
Na'am.
Amma to yaya ba kya ganin da akwai buƙatar, saboda mutanenmu ba su da ilimin saye da sayarwa, mai ake cewa financial literacy, Malam Awwal?
Ilimin kasuwanci ko ilimin tattala kuɗi.
Ilimin kasuwanci, yawa, tattalin ɗari da kwabo. Ba kya ganin shi ya kamata mataki na farko ku fara gwada ɗora mata a kai, ku koyar da su tukunna kafin a ɗora su ga gwadaban sana'ar da za su ɗauka su yi?
Kamar yadda na gaya miki, ai kafin ma mu kai ga duk mun ci bari mu koya musu sana'o'i, akwai maganar sai mun ba su, mun wayar musu da kai.
Horo sosai da faɗakarwa.
Mun ba su horo sosai akan cewar zamantakewar aure da miji ba zama bane na faɗa, ba zama bane na rigima. Tunda mun riga mun shiga wani ƙarni wanda muke ganin cewar a yau mace an ba ta kamar gida, an sallama mata gida gaba ɗaya. Ba haka ya kamata a ce ba. To amma tunda muka samu kanmu a ciki, to.
To sai mu wace dabara za mu yanda matan za su samu sauƙi, ta yadda idan har suka samu sauƙin nan, su ma mazajen su ma za su ga cewar wannan sauƙin da suka samu a wajen matan, insha Allah su kansu ma zan iya gyara halayyarsu.
Haka yake.
Yawwa, ta wajen ɓangaren mu ba su ƙwarewa ta hanyar kasuwanci na zamani. Misali, yanzu kina daga ƙauyenku da wayarki za ki iya saka kayayyakinki na sana'a, ki tallata su, ki faɗa wa mutane. Na sani ba abu ba without ma ba ma tare da an ba da wata ƙwarewa ta sana'a ba, matattakinmu da ke ƙauyuka yanzu da dama sun waye akan su yi tallan kayayyaki akan social media. To mu ma muna dan da packages ɗinmu daban-daban waɗanda muka zo da su, wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba mata ƙwarewa ta musamman, wanda idan muka ba su wannan ƙwarewa ta musamman za su dogara da kansu.
To insha Allah, Allah ya samu dace. Kafin mu je ga yadda za a fitar da a'i daga cikin rogo, bari in gwiwayi wakilin mata, tunda yau ya ce shi
Ɗan rajin kare haƙƙin mata.
Ɗan rajin kare haƙƙin mata.
Kuma wakilin maza.
Sumayya Murtala na jinka.
Ɗan rajin kare haƙƙin mata, wakilin maza a wannan tattaunawa ta yau.
To insha Allah, to ga ka ga shugabar Rafa.
Eh, ni na ji bayanan da ta yi, kuma alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa miki, a ƙa'ida ta aikin jarida ya kamata ka san wani abu akan komai. Kuma ni nakan ce ma I am gender sensitive. Da abin da ya taso nakan duba yaya ɓangaren maza, yaya ɓangaren mata, yaya abin zai zama mata ba su cutu ba, maza ba su cutu ba.
Haka yake.
Da malama take magana ta akwai maganganu da yawa waɗanda za a iya cewa kamar akwai buƙatar nannago a kansu. Misali, duk lokacin da aka ambaci ƙungiya, waɗanda aka kafa ƙungiyar nan domin su, an kafa ƙungiya ne na mata domin a ce su tsaya da ƙafarsu ko su ɗan ƙarfafa saboda raunin da suke da su sosai ko wani abu mai kama da wannan. Amma sai nake ganin kamar an baro abin tun daga tushe. Na tabbatar malama akwai ƙalubale da kuke fuskanta daga farko, ƙila wasu malaman addini ko kuma ɓangaren sarakuna ko kuma manyan 'yan siyasa. Amma 'yan siyasa kuma za su iya amfani da irin ƙungiyoyinku domin su ci gaba da samun damar juya akalar gwamnati. Bari baki wani misali. Yanzu ga shi a ɗakin nan mu huɗu ne, amma ni kaɗai ne namiji, ko?
Gaskiya ne.
In kika fita waje duniya ma haka ne, mata sun fi maza yawa.
Haka ne.
Amma ina ganin kamar malama kun taɓa zaunawa kun yi nazari akan shin ya aka yi waɗanda suka fi yawa suka fi shan wahala? Tambaya ta ɗaya. Tambaya na biyu, ko in ce tambaya ta biyu, saboda da Hausa muke magana, kafin wani ya ce yanzu ai kuna shiri da Hausa kace tambaya na biyu. Tambaya ta biyu, an taɓa duba ɓangaren mazan da gano shin akwai gudunmawar da mace za ta bayar da za ta ƙarfafa gwiwar mijinta ya iya kaiwa gaci, ita ma ta kai gaci, ta fita daga halin take ciki? Akwai abin da ke faruwa yadda Allah ya halitta. Allah ya halicci maza, ya halicci mata a yanayi na ƙwarin jiki, wani lokaci har da kaifin tunani. A yanayin da muka tsinci kanmu a Afirka, idan mace duk abin da ta tara, in ta gamu da sakaran namiji, ba za ta iya ajiye komai ba in mijinta sakarai ne. To kun yi tunanin cewa tunda wannan dole da namiji za ta zauna, me zai hana mu fito da wani tsari wanda zai sa mazan nan su karɓi wannan abubuwan da muka zo da su, don a ƙarshe su zai taimakawa? Zan ba da wani misali ba don komai ba. Matata tana aiki, ta ce tana so ta daina aiki. Na ce ba za ki daina aiki ba, ina so ki ci gaba da aiki. Dalilai na uku. Na ɗaya, ba kullum za ta ce mun in bata ba. Akwai ran da za ta ce in bata, ba ni da shi. Ran da aka ce ba ni aka zama aka waye gari babu, za a ji wani iri.
Sosai.
Na biyu, ta san yadda ake a samu, saboda in ta san yanzu kwalbar man gyaɗa naira 2,000 misali, 2,500 ko misali, idan ta san duk yadda ake a samu 2,500, ba kawai fita za ka yi ka je ka kawo ka kawo ba, a'a, sai ka sai an tirjiya.
Za a riƙe Da killacewa.
Riƙe da mutunci. Na uku, akwai buƙatu.
Waɗanda duk wanda yake ɗan shekarun tsakiya kamar ni yanzu aƙalla Dattijan matashi, aƙalla danginka da dangin iyayenka sun ɗan fara waiwayanka akan kai ɗanmu ne, ƙarfinmu ya ƙare, ka ɗan tallafa mana.
Dattijan matashi?
Saboda haka kuma ga yanayin tattalin arziki, saboda haka ita tana da wasu buƙatunta ko nata ita ma irin wannan ɗin wanda za ta ce to shikenan, tunda Allah ya hore min abin da zan yi, bari in ɗan rage maka nauyinka ne. In ka auri mace da duk abin da za ta yi wa iyayenta da 'yan uwanta yana kanka, amma idan kana da hankali to sai ta ce to shikenan, ina da hali, bari in ɗan sauke maka. Amma yanzu akwai wani wagegen rami tsakanin da a wannan da kuma yiwuwarta. Wagegen ramin shine mu fa maza gani muke kamar ƙungiya kuka kafa, ku yi ƙarfi nan gaba ku ce to.
Kuma ai ka tashi daga matsayin tambaya da ka ce tambaya guda ɗaya biyu, bari a baka dama
A za ta ansa, ai sauka zan yi, ai yanzu gangarawa nake in kin lura. Maza na ganin cewa ƙungiyar mata in aka je ba abin da ake tattaunawa sai da in ya ce miki kula ki ce cas ko ci cas cas cas.
Ikon Allah.
Ikon gaske.
Ga tambayoyi na, ga abin da na hango.
To, kamar yadda ka yi magana cewar akwai wani abu da muka tanada wanda zai san ita mace ta fuskanci cewar mijin nan nata ko da ma wani abu da ta samu ko menene za ta iya amfana masa da sauransu, kuma za ta iya irin gamsuwa da cewar shi ma wahalar da yake zuwa i shawo i nemo i kawo, akwai wani tanaji da muka yi da zai ba mace ita ta gane irin waɗannan abubuwa. To gaskiya muna da wannan tsari tuni, kusan in ce mun yi project a daga 2014.
Shekarar 2014.
Eh, na shekara 4 zuwa 2000, shekara 6 ma muka muna yin shi.
Na shekarar 2020 kenan.
From 2014 to 2020 mun yi project din Islamic Family Law. Wato babu wanda muka yi aiki da shi irin limamai da kuma masu cewa aji a ɓangaren addinai daban-daban. Hatta a cikin wannan tsari mun yi model hutuba, ko kuma in ce wata huɗuba ce muka yi littafi na musamman wanda sai da muka yi muka bibiyi jama'a da suke da ilimi daban-daban, aka yi na turancin shi, aka yi na hausan shi, aka yi na Arabic ɗinsa. Huɗuba ce ta musamman. Mun kuma babba da ƙwarewa ga su kansu malaman ta ɓangaren huɗuba, gabatar da huɗuba ma a masallatai akan yaya zamantakewar iyali za ta kasance. Kuma sannan kullum muna bibiyar su akan cewar huɗuban nan fa ba daina yin ta za a yi ba.
A wai ku kuke cewa misali ai ga huɗuban ma da za a yi a masallaci?
A'a, to imana.
Shawara
Ai huɗubar da muka yi, tsarin da muka yi ba tsari ne muka kawo na turawa muka ce wai gashi abin da aka ce ga a'a. Tsari ne na addinin musulunci, yaya Qur'ani ya faɗa, ya hadisi ya faɗa, a faɗa wa iyali. In aka ce iyali ba magana ake mace ita kaɗai da mijinta ba, har da 'ya'yansu, kai hatta maƙwabtansu suna cikin iyalai. To saboda haka wannan huɗubar da muka yi yanzu haka tana nan, ban sani ba Hajiya Gambo isar da zan zo in kawo miki kwafi ɗin Hausa da Turanci da na Arabic ɗinta ki karanta ka gani. Duk sai da aka yi, duk malaman nan suka, Sheikh Gamdi Allah ji kanshi, shine ya wallafa wannan huɗuba da sauran malamai su Jama'atun Nasril Islam da sauransu, duk malaman da ka sani sun taru akan littafin nan. Sai dai aka duba shi aka tabbatar babu wani tallan bature ko wani abu da muka kawo a ciki.
Abokan zaman mu na ɗaya addinin fa?
Na addinin musulunci kamar misali ya.
A'a, abokan zaman mu waɗanda ba
Kiristoci.
Shi ma mu da muke da banda wannan Islamic family da muka yi, ina ga ko wata 6 ba a yi ba, mun yi dialogue a nan Kano, a Bayero University Kano. Kin gani? Mun yi interfaith dialogue wanda ya tara rabaran da limamai da sauransu. Mun yi a Tahir Guest Palace.
Su ma ba su shawara irin wa'azin da za su riƙa yi.
Kusan kwana 4 muka ɗauka muka a jami'ar Bayero, muka tafi Tahir Guest Palace, nan muka zauna da limamai na Kiristoci da limamai na Musulmai, kowa ya yi magana akan me ai idan ka duba da Ƙur'ani da littafin da Annabi Isa ya zo da shi, kusan duk abin da Ƙur'ani ya ce, wancan littafin da Annabi Isa bai ci karo da shi.
A ai shi Alƙur'ani ya kammala duk wani saƙo da ke cikin sauran littafan ne. Ba ma sai mun shiga nan ba.
To, ai shi na gaya Yawwa, sai mun shiga nan ba, amma ina so in gaya maka cewar duk wannan abubuwan da kake gani, babu wani abin da huɗubar mu bata tattauna da shi ba, ba kuma abin da huɗubar mu bata gaya wa al'umma ba. Kuma ina ce maka har gobe haji ba ana wannan huɗubar. In dai limami zai yi, za ka in ka lura za ka ce wanci tattauna ba ta wuce akan
To yanzu ai mu je ɗayan tambaya ta, saboda na san Hajiya ta kusa ta ce lokacin hutu. Yaya batun me kuke yi maza su fahimce ku, su yadda da tafiyar da ake yi? Saboda idan fa ba fahimta ba, to fa duk abin da za ku yi fa ina ganin ba fa zai nasara ba.
To ni
Dole sai an samu fahimta.
Kamar yaya za ka ce ba zai nasara ba?
A maza sai sun fahimta.
Malam Awal, to ai ita ƙungiyar ta Rafa ba fa mata ba ne zalla ne kaɗai ba ne mambobin ƙungiyar ba wai ina dafawa ita da a baka ki bashi ansa, gaya mishi suwaye suwaye mambobi waɗanda suke yan cikin wannan
Fahimce mu, ai tare da mata muke. Ba mata kaɗai ba ne. Kaga, idan tukunna, Hajiya Gambo, idan kika idan kika ɗauki.
Ni ma na zama mamba.
ƙungiya. Eh, tsaya ta ji, bari ta gaya maka ba gaya masa sannan sai ki bashi ansa.
To bari dan baka labari. A cikin patrons ɗinmu akwai limamin Kano, Professor Sani Zaharaddin.
Emeritus.
Eh.
Gangaren kenan.
Sannan bari maka zancen Professor Dr. Sani Sufi, yana ɗaya daga cikin board of trustees na wannan ƙungiya wadda da shi aka kafa Rafa.
Alhamdulillah.
Ka gani?
To kin ga yanzu ai masu kallo da sauraro waɗanda suke tunanin cewa ƙungiya ce ta mata, saboda abinda kullum ake samun ƙalubale, ana samun 'yan mata fa yanzu waɗanda fa suke tashi tsaye a gida su ce kai wane, wanda kuma kin ga ai ba a ce mata,
Yau za su fi fahimci, yasa na ce ai faɗi su waye mambobin ita wannan ƙungiya. Wakilai kenan ko?
Ai, duk Ai ƙungiyar Rafa ta gama wayarwa mace da namiji kai akan cewa mu tafiyar da muke yi.
kuma na san ba za ku cewa A, ba su waye ba. Ba su gama ba, malama.
Bari in gaya maka.
A ɓangaren ka ne ba a waye ba.
A kai ne kake ganin haka.
Shi ne ce a ɓangaren sa ne ba a gane ba, amma
Amma bari in gaya maka.
A'a, idan an buɗe layi, idan an buɗe layi za su kira.
mu da muke mu'amala da su, muke shiga cikin su, mun san kansu ya waye.
Ƙungiyar Rafa da kake ganin ta, ta taɓa maza, ta taɓa mata.
Na'am, alhamdulillah. To kin ga haka shine za a samu ci gaba tare.
Babu wanda ba ta Ka gani?
Dama
Ne maka shi sa na ɗauko maka zancen interfaith dialogue.
Eh, wato ba ma iya maza ko mata ba, har da addinai.
Har da na addinai gabaki ɗaya. Ko da wani muka ji mu ƙungiyar mu fatarafa ba wai kawai ma a tallafa wa mata kawai ta tsaya ba. Yanzu da zauran an ce mun ji wani abu, wani outbreak na wani abu ya faru haka, to dan nan za ka ga mun yi hoɓɓasa, mun zo mun kawo wani tsari wanda za a yi wannan abin zai faɗakar akan wani.
Kin sa akwai wani abu da wani ya faɗa kamar abin dariya ne, amma ba abin dariya bane.
Misali zan maka, lokacin da akwai wata yarinya da aka taɓa yin wani abu da ita, aka ce ai an yi zagi, an yi waye da sauransu. To a wannan daidai lokacin Rafa tana kallon wannan abu, sai ta zo ta haɗa malamai na addinin Musulunci, aka kira sirabaran domin kada a haɗa rikici tsakanin wa'ancan da wa'ancan. Sai da ƙungiyar Rafa ta zo ta kawo wannan tsari, aka zo aka yi magana, Aka zauna aka yi dialogue, kowa ya gane cewa a'a, kowa da bagiransa ba, kuma kowa yana da rawar da zai taka a wani guri.
Aka warware matsala. Kin sa akwai wanda ya ce wai yau maza mata sun koro maza waje su je su nemo abinci, wai kuma sun koma cikin gida suna buɗe ƙungiyoyi yadda za su ci gaba da danne maza.
Su matan?
Eh.
To yanzu dan Allah, ita mace idan har ba a mata adalci, ranka ya daɗe, in har ba a yi wa mace adalci akan cewar mata yanzu kusan an ban musu, bari in gaya maka wani abu da ai mata yanzu kusan in ce kaso 60 na 100 ko kaso 60 daga cikin 100 na mata su suke riƙe gida.
Kan yi magana ne. 80 zaki ce a nan, ke ma na dan ja da ke.
Hajiya, ai kar ka zurfafa ne.
Kaso 80 cikin 100 mata ne suke tafiyar da harkar gida.
80. A'a, ai mata su ke tafiyar da harkar gida na girki.
Na faɗa Kun saka mana komai a hannunmu.
Sun saki komai.
A'a, ba girki ba.
Alhaji, duk abin da ka sani, Akwai wata da na
Kun saka mana komai a hannunmu.
To ni waɗannan mazajen Mazajen ina kalubalantar su ba a ce ka bar wa mace gida ba.
wata yarinya da aurar da ita.
Mace na farko harkar girki, sai kuma shawarwari akan gudanar da rayuwa. Kai ma ta baka shawara, kai har hular da zaka sa ta baka shawara.
Ba ai daman Baka ji kalmar Bature ba da aka ce "Besides every successful man there must be a woman" ba?
Eh, to amma baki sani ba, akwai kuma shi kanshi
Ko ne da kuke cewa wai behind ba behind bane, yanzu an
Saboda
Kuma baturen kin san me yace?
koma gefe da gefe.
A'a, shi ma fa baturen aka ce wai in gaban kai na ciwo ko stress ne, in gefe na ciwo migraine ne, amma wai in ka ji kan gaba ɗaya ya ɗaure da ciwo, to a tambayi uwar gida.
Malam Awal magana yake so ya janyo ta kuma za ka same ta insha Allah za a yi magana nan.
So ke ka tsokano magana.
Saboda magana ta gaskiya, a wannan fili, a wannan teburi mun sha tattaunawa da kai. Yau ne dan kaga mata mun yi mun fika ƙarfi, mun zama mu biyu, kai kai kaɗai, shi yasa kake so kai mu ma ka saka
Mu ma mu sa hula ko?
To ai me nace?
mana ciwon ka.
Muka sa hula.
Amma magana ta gaskiya, namiji ne ya tashi, yar uwa, ya tashi da safe.
A ina goyon bayan mata ɗari bisa ɗari.
Ya suka gaisa, wani dan ma bai gama tashi a barci ba, shi ya gama ya shirya ya fice, ba zai sake dawowa cikin gida ba.
A tashi daga bacci, Ai ba sa bari a tashi.
Ba zai dawo gida ba sai misalin ƙarfe 12 dare,
Kafin ƴaƴan su farka, wallahi
Maza?
'ya'yan sun riga sun yi bacci.
Maza?
To ki ga mun wani lokaci namiji yake da shi da zai kula da tarbiyya?
Wallahi ni nake shafa musu mai ma.
Ba shi sa lalacewar ta yawa ba. To masu kallo da saurare, kuna tare da wato filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana.
Har mu karya tare.
Kashin farko na shirin ya gudana, insha Allah za mu dawo kashi na biyu in mun ɗauki waɗannan saƙonni daga sashinmu na tallace-tallace. Ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Sunana Ali Musa Aliyu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Yayin da ake buga gangar siyasa a Najeriya, ya kamata matasa mu ankara da gurɓataccen 'yan siyasa da ke amfani da matasa wajen cimma muradansu na siyasa. A duk lokacin da aka ce an buga gangar siyasa, sukan zo su baiwa matasa miyagun ƙwayoyi da makamai da kuɗaɗe domin su tayar da tarzoma a guraren zaɓe domin kawai su cimma muradansu na siyasa. A don haka ya kamata mu fahimci cewa matasa su ne ƙashin baya na ci gaban kowace al'umma a duniya, da mu guji bari 'yan siyasa suna amfani da mu wajen tayar da tarzoma ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba, da kuma zarar sun ɗane kan karagar mulki za su yi shakulatan ɓangarori da mu. A don haka ya kamata mu fahimci ta yadda za mu samu shugabanni nagari waɗanda za su gina ƙasa da kuma samar da tsaro da zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan kuwa zai yiwu ne sai mun kaucewa zaɓen kuɗi da kuma kwaɗayi da tayar da tarzoma a lokacin da za mu zaɓi shugabanni waɗanda za su seta ƙasar akan tubali mai kyau, ta yadda Najeriya za ta iya gogayya da ƙasashen duniya, musamman a fannin tattalin arziki da tsaro da makamancin haka. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Muhasa TBR da Hausa muke magana.
To madalla, masu kallo da saurare, lale marhaban, barkanmu da dawowa. Kuna tare da filin Ina Muka Dosa, inda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, kuma inda muke tattaunawa da wato shugabar ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin mata da wato wajen ganin cewar an daina ci musu zarafi da gallaza musu da dukkanin nau'e-nau'en abubuwa da sukan kawo ta waya ga rayuwar matar, wanda yake dakushe su wato zuwa ga ci gaba. Allah sarki, mata iyayen giji. Yan uwa, ku bar raina mata. Mata su za su
Yanzu nan, yanzu nan, Hajiya.
Kakka sani in yi waƙar nan ma fa.
Yanzu nan, yanzu nan na ce ƙungiyar nan a shigar da maza, aka ce da maza. Kuma yanzu sai kika ce ƙungiyar kare haƙƙin mata.
Ne to ai har da mazan, tunda ana gyara musu zamantakewa.
A to ai sai ki ce da maza.
To
In dai ba maza kuma wallahi za mu kafa namu.
To mata da maza, Malam Awal. A kai a cikin mazan ma ai kai kafin ta ce ne.
Eh yau.
Ko kana bari ta ce?
Eh, wai a gida? Juyan take?
A wai nace kafin ta ce ne kai. To tunda kai kafin ta ce ne, ai shikenan, muna fatan su gowa su Halifa ma da suka shigo sahun kwanan nan, ka san ka ce mishi ya iyali, sai ka ji kansa yayi wani gingiri, ya ji wani daɗi.
A bai riga ya waye ba ne, in ya waye zai shiga jam'iyya. Mu ma za mu kafa ƙungiyar kare haƙƙin maza.
To alhamdulillah, dama da mun so na so ki faɗa, kuma kin riga kin faɗa yayin da Malam Awal ya miki waccan tambaya, irin mambobi da suke na cikin ita wannan ƙungiya da haɗa mata da maza ne gaba ɗaya. Saboda haka Magana cewar an ware gefe guda, an ware gefe guda, ko an ware mata an ware maza, ana yi musu huɗu ba shedan, duk ba a nan take ba. Gaba ɗaya ake tafiya. Idan matsala ta samu, za a zauna a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe a ga ta yaya za a bullo. Namiji shi ya san ciwon namiji, ya mace ita ta san ciwon ya mace. To saboda haka ku kawo mu haɗu, mu kuma a matsayin mu na masu ilimi ko kuma sani ko ƙwarewa ta ɓangaren zamantakewa da halayyar ɗan adam, yaya za a yi a bullo domin ganin an magance irin waɗannan matsaloli da suke addabar rayuwar mata gaba ɗaya. Na san muka buɗe layin mu yau za mu sha shari, za mu sha watakila carima har da ɗansu maganganu, amma dai na san mafi akasari kaso 90 na cikin mazan da za su bugo waya, na san za su bugo ne su jinjina wa mata saboda irin ɗawainiyar da suke da yadda yanayi na ƙasar nan ya zama kuma aka batun da namiji shugaba, Hajiya Fatima, zai tashi a gida, wai uwar gida bai barta da kuma ba, sai ya ce ki yi dabara. To wace dabara za ta yi? Ki san yadda dabarar da kika yi aka ciyar da iyali. Kai ya kamata ka kawo, baka kawo mata ba, kuma ta tashi da safe ka faɗa, kuma ka ce ka saba babbar riga kawai wai ki yi dabara. Wace dabara za ta yi idan aka sami irin waɗannan? Dai yanzu dai magana dai abin da ya za a yi ne ma tukuna. Kai Malam Awwal ma zan yi wa wannan tambayar. Malam Awwal, wai yaya za a yi a fidda a'i daga rogo a cikin wannan matsaloli da mata suka samu kansu a ciki?
Ne in faɗi gaskiya?
Kai ne namiji.
In faɗi gaskiya?
Eh, in ba ta yi daidai ba kuma sai mu gyara maka.
A'a, ai gaskiya ce ma, ba sai kun gyara ba. Maganar gaskiya, Hajiya, za ku ce na yi son kai, amma yau ni ba matsayin namiji nake magana ba, ina magana ne a matsayin in faɗi gaskiya.
In ka yi ma a matsayin namejiyan.
Hajiya, kin ga babbar matsalar da ake fama da ta yanzu, wallahi fitinan nan mata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne ingantacce, ya ce ma taraktu ba'adi fitnatun, ban bar wata fitina a bayana da za ta addabi maza ba wallahi sai mata. To ba iya fitinar ma addini ko tsarin kai ba, har da wurin zaɓe. Su ake zaɓo mana? Ai shi yasa nake cewa a sake ta Hajiya, ba siyasa ba Hajiya, ai magana muke yanzu, ai magana kika ɗauko na cewa miji za a tashi a gida babu kuma ya ce ki yan dabaru. Idan aka tashi za a je zaɓe, Hajiya, suwa ake baiwa taliya su zaɓo mutane rigima? Mata ake baiwa. Su wane ne? Hajiya, na yadda, amma kuma
matan ne suke saka ganye a kansu su nuna cewa su na sayarwa ne.
Sai Hajiya, ai yanzu matan, tunda mata sun fi maza yawa, shi yasa na ce me yasa waɗanda suka fi yawa suka fi shan wahala? Duk yadda aka yi akwai wani abu a ƙasa. Wannan abun shine
da abun nan a ƙasa, ƙarƙashin teburin nan yake ko a ƙarƙashin ƙasa?
A waya na Hajiya kamar
nake ka fito mana da shi. A to ai da shi fili ne saboda a magance.
kamar da Ai na ji kamar da biyu ne, kamar kin biyo a ciyaman. Abinda nake cewa Hajiya, mata suna da rawar da za su taka wurin inganta al'umma.
Insha Allah.
Wannan wurin shine wurin su baiwa su baiwa mazajen su shawara ta gari, su yi haƙuri, kar su ɗora fitina da ƙyale-ƙyale da san duniya fiye da kima.
ilmantar da al'umma,
Idan mijinki ya samo 10,000, to kar ki ce dama akwai suya kaza, akwai wane suya kaza, akwai sawana suya, sai an siyo an cinye kuɗin. Idan aka samo kuɗi, Hajji, aka kashe su duka, gobe tunda shi ga abin da Allah ya hore masa, ba dole ya ce ta yan dabaru ba. Ni ban ce ai yan dabaru ba.
Shugaba.
Ban ce ai yan dabaru ba, amma abin da nake ƙoƙarin faɗa shine, Hajiya, dole ne mace, wallahi tallahi, in ka ga mutum namiji a waje a natse, to wallahi ka je ka ga matarsa, za ka samu mai hankali ce, natsatsiya ce. Amma in ka ga namiji a waje a birkice, ba gyaran fuska, ba yankan farce, yayi datti, ya matso kusa da kai yana ƙari, wallahi je ka ga mata, za ka samu birkitacciya ce. Amma ai da mazan, kina ji, da mazan da yaran, wallahi a hannun matan suke.
To godiya muke, Malam.
To shi yasa ai kaga cewar a matsayin
Amma kara yi ƙungiya ta mata zalla.
Take so ta kwararawa mata gwiwa domin su dogara da kansu.
A'a Hajiya, in suka dogara da kansu wallahi ba za a zauna lafiya ba.
Dogara da kansu. Dogaro da kan kai ba wai nake mallaki abin duniya ba. Ya zamanto an fidda me ake cewa a Hausa?
A'i daga rogo?
Yawwa, a fidda a'i daga rogo. Yan matsalolinki, yan wahalhalinki da in an barki an baki 200 an ce ki cefane da ita, kina da yan 500 ɗinki ko yan 1000 ki, sai ki ɗora kan 2000, sai ki cefane, 'ya'ya su ci su more. To da haka Rafa ta zo da ƙwararawa mata gwiwa na su san menene abin da ya dace da su a cikin gidajensu.
To ni ina ga kamar kalmar da ake amfani da ita ne
da aka maidan musu gabaki ɗaya, aka ɗora musu gabaki ɗaya su yi. To mu kuma ko da yaushe muna ƙoƙarin mu faɗakar da matan, mu nuna musu cewa ai ita dama mace, shi sa aka yi ta mace.
Ni in kika bani ko
tana da wani irin Halitta da Allah ya mata shi. Ita ta iya baya ce mai ɗaukar nauyi.
Wallahi duk ban yi musu, bari ma in ƙara miki ƙwari malama. Duk abin da ka baiwa mace, wallahi za ta dawo maka da shi a yanayin da ya fi yadda ka bata shi.
Alhamdulillah.
Yau ɗa ai a cikin uwa yake zama.
Alhamdulillah.
Ɗanyen abinci namiji zai siya ya kai gida, amma ya gayyato abinci, ku zo mu je mu ci abincin dare, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Yau in ka kawo ɗanyen kifi ka ajiye a cikin gidanka, ka fita ka bar shi ba kowa, in ka dawo bayan kwana 2 gidan ba zai zaune maka ba. Amma inda mace inda mace za ta inganta maka.
Amma ta san dabara da za ta
Amma ni ina ganin da a riƙa cewa mata su tsaya da kafar su, ba tsoro wai ake ji dan a ce mata tsaya da kafa ba, sai in ce a
Ba wai tsayawa da ƙafa
Da kafar ka za su tsaya.
ƙarfafa
Ai Hausa ce.
Su tsaya da kafar su ba.
A'a, to ai baki sani malama, zaki magana, zaki magana.
Hausa ce. Mu fa abin da ya sa ka ga muna cewa mata su zama su tsaya da kafar su.
Na sani.
Gaskiya.
Wallahi dalili shine ba ma so mu ga cewar
Nation builders.
Kalma ɗaya nake so mu da in za a gyara.
ana samun broken home, ana samun aure na mutuwa.
Kina ji? A ce wai mata su samu hanyar tallafawa.
To Rafa, duk inda ka ji inda ka ji Ƙungiyar Rafa kullum magana mu mediation shine magana.
Ni na ga Wallahi baki sani ba malama.
Mu shiga tsakanin mata da miji, idan suna da matsala mu ga cewa mun kashe wannan matsalar.
Kin san akwai abin da aka bata masa suna. Eh, akwai abin da aka bata masa suna ba zai yiwu ba. Misali yanzu inda cewa ake yi a tallafawa mata ko a ƙarfafa wa mata gwiwa yadda za su tallafi gidajensu, to wallahi za a zauna lafiya. Amma da an ce su tsaya da kafarsu
Ai shine maganar.
In ba ta tsaya da kafar ta ba, ya za a yi ta samu ta tallafa?
Kai ka kawo maganar ka juya ta kamar da ita al'adun.
Tsayuwa da kafafun ana nufin cewa ai ba su nuna su dogaye ne ko gajeru ba, a'a, na su nemo abin da za su samu sana'a da za su
Magana so ake mace ta zauna. A tallafa mata
domin su tallafi gidajensu.
tallafa wa rayuwar miji da 'ya'ya da iyali Ai shi ne magana.
To amma ai abin da nake faɗa shine ai an riga an riga an bata A'a, an riga an bata kalmar tsayawa da kafa.
Kana neman ka zama bahago da gangan.
Ni ai ƙoƙari nake yanzu misali malama.
To yanzu misali da ake cewa maza samari su tsaya da kafafuwansu, ba ana nufin cewa su fito su samo ɗari da kwabo yadda za su ɗauke nauyin.
Yayi daidai. A'a, Bari misali, bari baki misali, bari baki misali hajiya.
Ai shi ne kalmar Malam Auwal.
Yanzu ai saka kaca ba kaca ba, sarka.
Sarka.
Sarka a kafa ko ai kwalliya ce. Amma yanzu ba kowa bane zai ga diyarsa mace ta saka ya bari, saboda an ɓata wa wannan kwalliyan suna.
Suna, gaskiya ne.
Haka ne ko? To ai shi ne abin da ke cewa.
Kuma sannan mu al'adarmu ma ai kaga kamar mu al'adunmu ba su saba da wani ka saka wani a
Ba su yadda da kaca a kafa, wai sarka
Ba na haɗa mu da kaca.
Sarka a kafa. To abin da nake cewa, kalmar da ake cewa mata su tsaya da kafarsu, to shine nake ganin yake jawo damuwa. Amma da za a ce a ƙarfafa musu gwiwa domin su tallafi gidansu.
To a ƙarfafa musu gwiwa su tallafi gidansu.
Yawwa, to shi
An yadda da magana.
Kalma ɗaya guda ake cewa
Eh,
Ƙarfafa musu gwiwa su tallafi gidansu.
ni ban yarda da shi ba. Mata su tsaya da kafafuwansu, su nemi na
Yawwa.
To shikenan.
kansu, su yi wa kansu, kuma su zama masu dogaro da kansu, ba su zama da cewa su dogara akan To ana
Ma ya ce haka duk kalma ɗaya ce kuma idan aka zo translation
Su tallafa wa gidansu.
kira Waya ya zo. Salamu alaikum.
Su tallafa wa gidansu.
Amin wa alaikum salam. Antina da shugaban masu kare haƙƙin mata, barka da yamma.
Barka da yamma.
Mata da maza.
Yawa, eh, na shugaba ne na ma'ainar masu kare haƙƙin mata ba.
Insha Allahu.
Yawa, din na ji da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
To ai abinda shugaba bai gane ba shine. Na ji yayi wata magana, gashi ya ce yana kare haƙƙin mu, amma yayi wata magana kuma guda ɗaya.
Ya yana taulan keluwa ko?
Na janye ta.
A gurin ba.
Na janye ta.
Ya ji tsoro to ta kantama.
Yawwa, gara ka janye shugaba, saboda idan kika duba yanzu kamar a misali a nan karkara, antina. Kamar yanzu yadda ku ji kun yi jawabin cewa mutum ya ga yana da ɗan 10,000, to ki bar ma 10,000, ki ce min 50,000 wannan. Kai kana murna mijinka ya samu kuɗi, a'a, to ƙarshe bakin ciki wallahi mama antina aure zai je ya yo ga ka ba abin da zaka ci a cikin gidan. To amma wai aure ne zai biyo baya, mutum ba shi da kwano ɗaya da zai auna hatsi na a gidansa, amma yana da burin da zai auri mata huɗu. Wallahi akwai mai mata huɗu kuma in kika ce masa ina abin da zai ci, babu, nemowa za a yi.
Gaskiya.
To an tara mata huɗu ga 'ya'ya, ta ina za a wannan? Kowace fa sai dai ta ci da kanta, ga aikin wahalar yayi yawa.
Gaskiya.
Gaskiya ni dai dama abin da zan ce antina a nan gurin, sai dai in ce a kasan da kuka je wa mata 80, gaskiya 90 za ku ba su, ku bai mazan 10. Na gode Rahama Sharif Kantama, kuma na koma gari na na Kantama, sai an jima.
To, insha Allah. To madalla, Bahaushe kenan aka ce mai ban haushi na Tanko mai kan bashi.
Lallai wannan wannan yar tawa yau.
Jaji wannan Rahama da gaske.
To bari mu je kira na gaba.
Wannan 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 yar tawa yau ina ga mun yi baran baran.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Dan uwa, barka da Juma'a.
To Hajjaju, da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
To na ji yau filin ya ɗauki muhawara.
Ai gaskiya ne, na ji ma Awal ya kakkare mu. To gaskiya ne abin da duk ma Awal ya faɗa hajiya gaskiya ne, dan na ji kuna da muhawara.
To.
To amma a inda matsalar take hajiya, to gaskiya tsakani ga Allah za ki ga mu maza gaskiya wani sa'in muna da laifi.
Haka yake.
Ya ci ga laifin mu tsakani ga Allah kusan ƙwaya ɗaya ne zuwa ƙwaya biyu, ni dai a yana na fahimta. Na ci ga akwai namijin da yake samu tsakani ga Allah za ki ga baya wadata iyalin shi.
Haka yake.
Gaskiya ne.
Yawwa, akwai kuma wanda za ki ga dama bayi da cin yau bayi da na gobe.
Gaskiya ne.
In ya fita ɗan kodagon shi ma za ki ga kwata-kwata abin da zai aikata a kullum bai fi 3,000 ko 3,500 hajiya.
Haka yake.
Wannan gaskiya ne.
To kin ga wannan tsakani ga Allah kin ga wadata gida a gurin shi gaskiya tsakani ga Allah kin ga akwai ɗan rauni a ciki.
Akwai sosai babba ko ba ma
Yawwa, dan hajiya akwai da mutumin da aka halicci duniya hajiya akwai mutumin da bai taɓa riƙe 10,000 ta isa kanshi ba kuma ya fi shekara 100 yanzu haka a duniya.
Haka ne.
Yawwa, saboda za ki ga yadda muka tsinci ƙasar tamu hajiya a ciki ga ya shi masu mulkin nan za ki ga suna da wadata amma kuma talaka kuma suna cikin kunci hajiya.
Ba wadatar zuciya. Haka ne.
Dan kwanaki kin ga hajiya an yi ittifaki za ki ga a duk duniya ba inda mata masu ciki suka fi mutuwa irin Najeriya.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma za ki ga hajiya akwai masu da yanzu haka yi ta ɗauki ciki na wata 9 da kwana 9 ta haihu. Wallahi mijinta bai taɓa siya mata maltina ƙwaya ɗaya ta sha ba saboda ƙarin jini ba.
Gaskiyar magana kenan.
To kin ga ko in aka zo haihuwa ba jini kin ga dole a tafi lahira ko kwana bai ƙare ba.
Sai kwanan da ya ƙare.
To ai hajiya haka ne, akwai matar da ta ɗauki ciki wallahi hajiya har ta ɗauki cikin nan ta haihu wallahi kifi ƙwaya ɗaya ba ta ci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma su suka fi yawa yanzu haka a Najeriya. Yau to saboda haka Ubangiji dai Allah zai wadata ma hajiya kuma Allah ya dawo da shugabanninmu su dinga wadata mu.
To Allah
Na ga mutum ɗaya ya sace kuɗin Najeriya gabaki ɗaya ana zargin shi. Amma ka bar talaka tun da yake duniya bai taɓa riƙe 10,000 ta yi ta kanshi ba kuma ya tafi lahira bai shirya ba.
Haka ne, to muna godiya.
To saboda haka Ubangiji Allah ya wadata mu kuma wannan maudu'i Allah ya sa dai waɗanda suke da wadata Allah ya sa su dinga wadata iyalin su, wannan kuma ba su da wadata Ubangiji Allah ya wadata su.
Amin. Amin da arzikin Annabi.
Yawa, wannan maudu'i kuma Allah ya ji kanku kuma da gafara.
Amin ya Muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
To kin dai ji yau da abin da aka kare hajiya, Allah ya gafarta muku.
Ai saboda kuna gallaza mana ne shi yasa. Salamu alaikum.
Gashi ma abin da ya faɗa kenan.
Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Mahasa rediyo da talabijin har da dandalin sanda ƙasa da zumunta ina muku fatan alkhairi.
Mu ma kai rangare ka.
Tare da masu sauraron mu da shugaban gidan kuma Allah ya kara wa Muhammad da baban da lafiya da nisan kwana, Muhammad Awal da Hajiya Gambo da babban bakuwa dukan ne muku fatan alkhairi.
Hajiya Fatima. To mu ma kai rangare ka insha Allah.
Yawa, kuna tare da Muhammad Al-Miskin.
To muna sauraron ka.
Wato kin gane kwaɗayi, Hausa ne suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi sai jefa arewa a cikin matsala tun kafin mulkin demokuraɗiyya mu magidanta da malaman addinin musulunci mu muka yi tara-tara muka jefa arewa a cikin matsala. Sannan kuma ana tafiya a cikin matsala kai kuma aka kawo mulkin demokuraɗiyya, mulkin siyasa. Maganar Malam Awwal, kaga wannan magana taka ya kamata a ce tun daga lokacin da aka kashe Sardauna aka ce an sa wannan tsarin naka da kai da kai da matarka. Da yanzu arewacin Najeriya wallahi ne ta haɗa kafaɗa kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen Turawa. To tun daga shekara 55 da na ga cewar arewa tana ta ebo 'ya'yan zaki tana zubawa a gidanta. Na san lokacin da 'ya'yan zakin nan suka girma arewa ba za ta zauna lafiya ba. Daga shekara 48 na fara rubuce-rubuce, na fara rubuce-rubuce, amma duk abin da za ka faɗa ni ma namiji na gaya wa 'ya'yan Hausa da Fulani gaskiya ba su faɗa ba, ballantana ita wannan shugaban ƙungiyar duk abin da za ka faɗa ba za su ɗauka ba.
Da sharhi.
Ka gane ko? To babbar matsalar mu a nan ita ce. Ka gane? Wato da a ce mun dawo da tsari, to mutane masu tsari da lissafin me zai faru gobe da jibi gaskiya ba mu da shi a arewacin Najeriya.
To ai an ce wa ya san gobe banda Allah. Allah kaɗai ya san gobe.
Da muna da shi wannan matsalar ba ta zo ba. Kuma ina tare da ita ma Rahama Kantama, ai ni na ƙara kashi 5, kashi 95 ne cikin 100. Kin gane ko? Kashi 95 na cikin 100. To amma me ya haifar da wannan? Me ya sa muka yabo 'ya'yan zaki muka kasu gidanmu suka fi ƙarfin mu?
Allahu Allah, mala Almiskin, a takaita da akwai mutane da yawa akan layi.
Yau an gwayi gari matan Hausawa da Fulani ba ɗaya wata salamu alaikum ko salamu alaikum ko baki ya kare an sake ta, kin gane ko? To sannan kuma babu yadda za a yi, kin ga auren gata, auren gata yana ɗaya daga cikin wannan jefa arewa cikin matsala. Baka iya komai ba, baka san inda zaka ci abinci ba, an zo an ma auren gata kuma har yanzu ana yi, shugabanni ma suna yi. Sai lafiya, mai magana Muhammad Al-Miskin.
To madalla, mun gode Malam Almiskin da wannan gudunmuwa kai ma taka da ka bayar. Gaskiya mata, ni ma da kace kaso 95, ai ni na mai da shi ma 98. Salamu alaikum.
Shikenan, mazan ma su haƙura.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ma da fatan kun wani lafiya.
Alhamdulillah ala kulli hali.
Bana dai Malam Basi ne kanti da garin kunya.
To madalla, muna godiya Malam Basi.
Kuma ni kenan ina tare da Malam Awwal ɗin, kuma ina tare da ita kanta shugaban mata ɗin.
Ni baka tare da ni, ni ce fa 'yar garinku.
A hajiya ke ma ina tare da ki. To ai ni kamar yadda
Ka tsaya wuri ɗaya, tsaya kaifi ɗaya.
Kuma ƙara samu aka ɗan kaɗe shi. Kamar yadda ya ce matan nan a ko'ina sun fi yawa, kuma in ana so ma a gyara Najeriya nan ko halin da muke ciki yanzu. Kamar aka sa matan nan a gaba. Tun da yanzu ƙungiyar tasu kamar ina ganin ko ta gwaje ko kuma ta daɗe. To amma an aka sa su a gaban kamar wajen zaɓen nan da faɗakarwa da komai. Allah sa ƙungiyar ta suna faɗakar da su akan zaɓen da shugabanni na gari wanda za a samu gyara, saboda gaskiya ni ina jinjina musu a nan gurin matan nan, saboda gaskiya mata yanzu suna haƙuri. Duk lokacin da aka yi corona kawo yanzu, gaskiya kowace mace da take aure take a gidan mijinta, to kawai dai haƙuri take da mijinta, sai dai kawai Allah kuma ya kawo mana mafita.
To mun gode, ka faɗi gaskiya.
Amma ni gaskiya ina tare da su, ina jinjina musu.
Gaskiya ka faɗi gaskiya.
Yawwa, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Mata muna haƙuri.
Malam Bashi ne kanti da garin kunya.
To madalla, mun gode Malam Basi, ka faɗa wallahi duk zaman haƙuri muke yi da juna ko?
Hajiya, maza ba sa yi? Maza ba sa yi?
Zaman haƙuri mu ai nace da juna, ku yi haƙuri da mu, mu mu haƙuri da ku, haka rayuwar take. To ina ganin bari mu ɗauki wannan ato kiran ma ya yanke, saboda na ga an fara nuna mana lokaci ya kawo jiki. Shugaba, da me zaki karkare, ko saƙo ko jan hankali ko wani ƙarin bayani ko sharhi?
To,
A gurguje a cikin 'yan mintuna ɗaya.
Ƙarin bayani na shine dai muna da membership wanda muke son mutane su shigo cikin ƙungiyar nan, maza da mata, mu tare mu haɗa ƙarfi guri ɗaya yanda za a fidda a'i daga me ake cewa Daga rogo.
Rogo.
Saboda tafiyar ba za ta yiwu a ce ta mutum ɗaya ba ce.
Gaskiya.
Sai an haɗa kai, an cure guri ɗaya.
Ai ce ƙarfe ɗaya baya amo.
Yauwa, sannan za mu samu yadda za mu yi, domin duk abin da za ka yi yanzu, ka je ka taimaki matan nan da kuɗi za ka yi shi. Kuma duk abin da aka ce za a yi shi da kuɗi, baka ɗauki kuɗin ka ajiye shi ba a gefe guda, to lalle fa kana da wani ƙalubale. To saboda haka muke so kowa a taho mu cure guri ɗaya, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu zama mun shigo Rafa. Membership ɗinmu da za a ga yayi ƙarfi shine ma zai sa cewa a ga ko da kafin ma mu kawo musu taimako ƙungiyar matan, za ga cewa daga national ma za a riƙa samun taimako yana shigowa kan.
To
To ni ma ban yi ɗauraya ko?
To a gurguje, to darakta yana cewa.
Eh, darakta, afuwa, in yi ɗauraya. Ni ina so zan ja hankalinmu.
To.
Maganar zamantakewar aure magana ce ta ibada.
Sosai sosai.
Duk namijin da ya ci amanar matarsa, wallahi Allah ba zai bar shi ba.
Ita ma matan in ta ci amanarsa haka.
Kazalika ita kuma mace in ta ci amanar mijinta, Allah ba zai bar ta ba.
Haka yake.
Zamantakewar aure a addini, mace biyayya aka santa da shi, miji riƙe amana.
Tabbas.
Idan ka riƙe amana za ka zauna lafiya. Abu na biyu, dan Allah mu kiyaye harsunanmu. Magana cewa aure, ƙara aure na jawo talauci, ƙara aure bai jawo talauci, sai dai wanda zai ƙara aure.
Tabbas.
In kana da dama ƙara aure ka sani, in baka da shi ka sani. Saboda haka mu kiyaye kanmu akan maganar aure. Mata su sani cewa zaman sa ɗakin mijinsu kamar mutum ne yi alwala ya shiga masallaci, hajiya.
Mai sallah.
In namiji ya alwala ya shiga masallaci, me ya shiga? Ibada ko?
Ibada.
To kazalika in mace ta aka ɗaura mata aure, ta shiga ibada.
Haka.
Ban ce a zalunci mata ba, ni ma na shiga Rafa a ban fom in cike, kuma in za a yi taro a ringa gayyata ta.
Insha Allah, Insha
Suna nan tare link ne ma za mu tura wa mutane suna ciki.
Insha Allah.
Muna gama muna gama wannan shirin muna
To shikenan, a tura insha Allah, mu kuma za mu yada a shafinmu na sada zumunta.
To, masha
Amma daga ranar da muka ga ana taron gehe ba a gayyaci maza ba, to za mu ce a'a ba.
Ka yi zancen gaskiya, ka koma gefe guda.
Eh,
To jama'a,
Ai in ka taimaki mace, ai ka taimaki namiji.
Eh, a'a, to an dai za a yi taro a gayyata duka, kar a yi na gehe,
Insha Allah.
Insha Allah, Yawa.
kar a yi mata zalla. Yawa.
Miki ai.
To insha Allah, masu kallo da sauraro, kun ga yadda shirin namu ya kasance kuma yadda tattaunawa ta mu ta yi a wannan yammaci a filin Ina Muka Dosa. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki ɓangaren rediyo da talabijin da malam mallakin wannan gidan mai albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da ta jagora ta mu Hajiya Aisha Sulne Gamba Ahmad Mustapha, a madadin daukacin ma'aikatan gidan nake.